Fulani ne ke tafe da kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A wannan saƙo ne na al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo. A madadinmu na 'yan ƙaramar hukumar Ungogo, kuma a matsayina na ɗan demokuraɗiyya, muka zo mu ja hankali ga shugabanninmu tun daga kan ɗan majalisa na jiha na ƙaramar hukumar Ungogo zuwa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir. A ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ungogo, muna so mu jan hankali a gare ka kuma mu kira a gare ka. Yau shekara ɗai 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 shekara 5 kana wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, amma yau babu wani abu na ci gaba wanda za mu zo mu nuna wa al'umma a jihar Kano mu ce kai ka kawo mana shi, kuma ka gaza. Shine muke jan hankalinka. Lokaci yayi da za ka tashi haƙƙun, domin menene? An so wa ƙaramar hukumar Ungogo haƙƙoƙinta a majalisar jiha ta ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma menene? A yadda muka ji majiya mai tushe, kai ne shugaban kwamiti na ayyuka, amma menene? Babu wani aiki ko a ayyukan da muka ji an lissafa gwamnan jihar Kano zai yi, babu wanda ƙaramar hukumar Ungogo za ta amfana. Yau in ka ɗau ƙaramar hukumar Ungogo, ba mu da tituna, ba mu da hanyoyi, ba mu da ruwan sha. Idan ka ɗau mazaɓata ta Tudun Fulani, tun da aka halicce ta ba mu da ruwan sha, ba mu da hanyoyi, ba mu da makarantu ingantattu, asibitoci, duk abubuwa na more rayuwa mun gaza, banda matasa da muke da su marasa aikin yi, wanda menene nema suke a tallafa musu a samun musu aikin yi. Amma menene? Ka je kana zaman ɗumama kujera. To ya kamata lalle lalle ka tashi ka farga.
Amma ba ku kuka tura shi ba, kuna ga kamar ya fi wancan ɗin zai muku abin da ya dace?
Ni ko da ƙuri'a ta guda ɗaya ko wani ɗan gidanmu bai je majalisar nan ba, amma menene? Al'umma sun rinjaye mu, sun zaɓe sa. Kuma dama menene? Sai yanda muka gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, mutum ya shekara 4 bulo guda ɗaya a dukkanin mazaɓin da ke ƙaramar hukumar Ungogo, mazaɓa 11, babu inda ya sa bulo ɗaya. Amma menene? Haka mutanen ƙaramar hukumar Ungogo, saboda idan su ya rufe, suka ƙara zaɓo mana wannan mutum. Yau gashi ya shekara guda, wai shekara 5, duk girman mazaɓar Tudun Fulani sola 5 ya kawo mana. To muna kira da kai da ɗan majalisar tarayya, kai ma tun da ka tafi ka ce idan ka zo babu aikin da za ka fara yi sai wannan titin namu wanda ya tafi daga gidan gona rubuɗi gadan. Amma menene? Shiru makatau, mun ji ka kayi likimo. To muna so mu shaida muku ga baki ɗayanku, muddin kuna son zaman lafiya, muddin kuma kuna son shekara 2027 ta zo al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo su iya yiwuwar zaɓar ku ko su ga ya dace su zaɓe ku, to ku zo ku duba dukkanin ayyukan da ke mazaɓar Tudun Fulani. Kai ba mazaɓar Tudun Fulani ba ma, ga baki ɗaya ƙaramar hukumar Ungogo. Domin menene? Babu ƙaramar hukuma ci baya a jihar Kano irin ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma yana kuna tunƙawo kuna cewa ku wakilanmu ne, amma kun gaza a tafanni daban-daban. Kun kasa kawo mana wani abu na more rayuwa wanda matasa za su amfana, wanda mata za su amfana, wanda dattijawa za su amfana. Kai can mu 'yan ƙaramar hukumar Ungogo.